Gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara yara. Shirin yara yara shiri ne da ke koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu, ku zo ku zo, mu yi rubutu, ku zo ku zo.
Sunana Bilkis Amin, kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba shada e fa ga ha ija kala mana ora sa ta uwa ya sa.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, idan ba ku manta ba, a shirinmu na baya mun koyi yadda ake haɗa kalmomi da harafin fa, kuma mun koyi yadda ake haɗa su masu gaɓoɓi guda biyu, kuma mun koyi yadda ake haɗa masu gaɓoɓi guda uku. A yau yara na gida za mu koyi yadda ake haɗa kalma da harafin ga. Ga wasu mu na Hausa. A, I, O, U, E. Yara na gida, yanzu kuma za mu ɗauko harafin ga mu haɗa shi da wasulanmu na Hausa don ya ba mu gaɓoɓi. Ga da wasalin A, ga, da wasalin I, gi, da wasalin O, go, da wasalin U, gu, da wasalin E, ge. Yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi da harafin ga. Idan za mu haɗa gaba ko gaba, za mu ɗauko gaɓar ga, sannan mu ɗauko gaɓar ba, za mu samu gaba ko gaba. Idan za mu haɗa gada ko gada, za mu yi amfani da gaɓar ga, sannan kuma mu ɗauko gaɓar da, za mu samu gada ko gada. Idan za mu haɗa gara ko gara, za mu ɗauko gaɓar ga, sannan mu ɗauko gaɓar ra, za mu samu gara ko gara. Idan muka ɗauko gaɓar ga, muka ɗauko gaɓar ri, za mu samu gari ko gari. Idan za mu haɗa kalmar gini, za mu ɗauko gaɓar gi, sannan mu ɗauko gaɓar ni, za mu samu gini. Idan za mu haɗa gida, za mu ɗauko gaɓar gi, sannan kuma za mu ɗauko gaɓar da, za mu samu gida. Idan za mu haɗa giwa, za mu ɗauko gaɓar gi, sannan kuma za mu ɗauko gaɓar wa. Yara na gida, za mu samu giwa. Idan muka ɗauko gaɓar gi, kuma muka ɗauko gaɓar zo, za mu samu gizo. Idan za mu haɗa goba, goba na san yara na gida kun san goba, na san kuma kuna cin shi. Kuma idan za mu haɗa shi, muna so mu yi amfani da gaɓar go, sannan kuma mu yi amfani da gaɓar ba, za mu samu goba. Idan muka ɗauko gaɓar go, kuma muka ɗauko gaɓar shi, za mu samu goshi. Idan za mu haɗa gona, za mu yi amfani da gaɓar go, kuma sannan mu ɗauko gaɓar na, za mu samu gona. Idan muka ɗauko gaɓar go, kuma muka ɗauko gaɓar ro, za mu samu goro. Yara na gida, yanzu kuma za mu yi amfani da wasalin u. Idan za mu haɗa guru, Za mu ɗauko gaɓar gu, sannan kuma mu ɗauko gaɓar ru, za mu samu guru. Idan za mu haɗa guri kuma, za mu yi amfani ne da gaɓar gu, sannan kuma mu yi amfani ne da gaɓar ri, za mu samu guri. Idan kuma muna so mu haɗa gudu, yara na gida, na san idan kuna so ku yi exercise za ku yi gudu. Idan za mu haɗa gudu, yara na gida, za mu yi amfani ne da gaɓar gu, kuma za mu yi amfani ne da gaɓar du, za mu samu gudu. To yara na gida, yanzu za mu yi amfani ne da gaɓar ge. Idan za mu haɗa gero, za mu yi amfani da gaɓar ge, sannan kuma mu yi amfani ne da gaɓar ro, za mu samu gero. Idan za mu haɗa kalmar gefe, za mu yi amfani ne da gaɓar ge, sannan mu yi amfani da gaɓar fe, za mu samu gefe. Idan kuma za mu haɗa gemu, yara na gida, za mu yi amfani da gaɓar ge, sannan kuma mu yi amfani da gaɓar mu, za mu samu gemu. To yara na gida, waɗannan ne misalan kalmomi waɗanda suka faro da harafin ga kuma masu gaɓoɓi guda biyu. Yanzu kuma za mu nuna muku misalan kalmomi waɗanda suka faro daga harafin ga kuma masu gaɓoɓi guda uku. Idan za mu haɗa kalmar ganewa, za mu yi amfani da gaɓar ga, sannan kuma mu yi amfani da gaɓar ne, kuma za mu yi amfani da gaɓar wa, za mu samu ganewa. Idan za mu haɗa kalmar gasara, za mu yi amfani da gaɓar ga, sannan mu yi amfani da gaɓar sa, sannan kuma za mu ɗauko gaɓar ra, za mu samu gasara. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar ga, muka ɗauko gaɓar da, sannan muka ɗauko gaɓar ra, za mu samu gadara. Yara na gida, yanzu kuma za mu yi amfani ne da gaɓar gi. Idan muka ɗauko gaɓar gi, kuma muka ɗauko gaɓar shi, sannan muka ɗauko gaɓar ri, za mu samu gishiri. Idan za mu haɗa kalmar gidaje, za mu ɗauko gaɓar gi, sannan kuma mu ɗauko gaɓar da, kuma za mu ɗauko gaɓar je, za mu samu gidaje. To yara na gida, yanzu lokaci ne za mu yi amfani da gaɓar go. Idan za mu haɗa kalmar gobara, za mu yi amfani da gaɓar go, sannan kuma za mu yi amfani da gaɓar ba, kuma za mu yi amfani da gaɓar ra, za mu samu gobara. Idan za mu haɗa kalmar godiya, za mu yi amfani da gaɓar go, sannan kuma mu yi amfani da gaɓar di, kuma za mu yi amfani da gaɓar ya, za mu samu godiya. Idan muka ɗauko gaɓar go, sannan muka ɗauko gaɓar na, kuma muka ɗauko gaɓar ki, za mu samu gonaki. So yara na gida, yanzu kuma za mu yi amfani da gaɓar gu. Idan za mu haɗa kalmar gurasa, za mu yi amfani ne da gaɓar gu, sannan kuma za mu yi amfani da gaɓar ra, kuma a ƙarshe za mu yi amfani da gaɓar sa, za mu samu gurasa. Yara na gida, idan kuma za mu haɗa guduma, za mu yi amfani ne da gaɓar gu, sannan kuma mu yi amfani da gaɓar du, kuma na ƙarshe za mu yi amfani da gaɓar ma, za mu samu guduma. Idan za mu haɗa kalmar guduwa, za mu yi amfani da gaɓar gu, sannan kuma mu yi amfani da gaɓar du, kuma a ƙarshe mu yi amfani da gaɓar wa, za mu samu guduwa.
A ba sha da e fa ga ha I ja ka la ma na o ra sa ta.
Dawowa a cikin wannan shiri na yara-yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne za mu koyi yadda ake haɗa kalmomi a rubuce. Kuma farkon kalmar harafin ga ne, kuma za mu haɗa mai gaɓoɓi guda biyu, kuma za mu haɗa mai gaɓoɓi guda uku. Yanzu bari mu fara rubutu. Yanzu yara na gida, za mu rubuta gaba ko gaba. Ga, ba, gaba ko gaba. Yara na gida, idan muka ɗauko gaɓar ga kuma muka ɗauko gaɓar da, yara na gida, za mu samu gada. Ga, da, gada. Yara na gida, zan ba ku wani tambaya. Idan kuka ɗauko gaɓar ga sannan kuma kuka ɗauko gaɓar ra, idan kuka rubuta a littafinku za ku ga abin da za ku samu. Ga, ra, gara ko gara. Yara na gida, yanzu kuma za mu haɗa gari ko gari. Ga, ri, gari yara na gida ko gari. Yanzu yara na gida, za mu haɗa kalmar gini. Gi, ni, gini. Yanzu yara na gida, kun san wani abu? Za mu haɗa kalmar gida wanda kuke zama a cikin shi. Gi, da, gida. Yanzu yara na gida, kun san giwa? Na san idan kuka je gidan zoo, idan ana ba ku labari za ku ga giwa. Gi, wa, giwa. Yanzu yara na gida, za mu koma ga kalma mai gaɓar go, kuma farkon kalmar mu ita ce goba. Go, ba, goba. Yanzu yara na gida, kalma na biyu da ta faro da gaɓar go ita ce goshi. Go, shi, goshi. Yanzu yara na gida, idan za mu haɗa kalmar gona, za mu yi amfani da gaɓar go, sannan kuma yara na gida, za mu yi amfani da gaɓar na. Idan muka haɗa su tare, za mu samu gona. Go, na, gona. Idan kuma za mu haɗa kalmar guri, gu, ri, guri. Kuma yanzu za mu koya muku yadda ake haɗa kalmar gudu.
Gu. Du, gudu. To yara na gida, yanzu lokaci ya yi da za mu yi amfani da kalma wanda ta faro da gaɓar ge. Ge. Ro, gero. Idan za mu haɗa kalmar gemu, za mu yi amfani da gaɓar ge, sannan kuma mu yi amfani da gaɓar mu. Ge. Mu, gemu. Yanzu yara na gida, bari mu sake karanta su domin mu tuna su. Na farko akwai gaba ko gaba. Na biyu akwai gada ko gada. Kuma na uku akwai gara ko gara. Akwai gari ko gari. Sannan kuma akwai gini. Kuma akwai gida, sannan akwai giwa. Kuma sannan akwai goba. Kuma akwai goshi. Sannan akwai gona. Yara na gida, kuma akwai guri, gudu, gero, na ƙarshe kuma gemu. Yanzu yara na gida, za mu koyi yadda ake haɗa kalma waɗanda suka faro daga gaɓoɓin ga, gi, go, gu, ge. Kuma suna da gaɓoɓi guda uku. Yanzu za mu koyi yadda ake haɗa kalma da su. Yara na gida, na farko shine ganewa. Ga. Ne. Wa. Ganewa. Yanzu yara na gida, za mu koyi yadda ake haɗa kalma na gamawa. Ga. Ma. Wa. Gamawa. Yanzu yara na gida, za mu koma ga kalma wadda ta faro daga gaɓar gi. Na farko yara na gida, akwai gishiri. Kun san gishiri wanda ake sakawa a cikin abinci ko a cikin miya. Gi. Shi. Ri. Gishiri. Yanzu yara na gida, za mu koyi yadda ake haɗa kalma na gidaje. Gi. Da. Je. Gidaje. Kuma na biyu shine yara na gida, gonaki. Go. Na. Ki. Gonaki. Yara na gida, yanzu kuma za mu shiga kalma wanda ta faro da gaɓar gu. Na farko ita ce guduma.
Gu. Du. Ma. Guduma. Yara na gida, na biyu shine gurasa. Gu. Ra. Sa. Gurasa. To yara na gida, waɗannan su ne misalan kalmomi masu gaɓoɓi guda uku. Yanzu yara na gida, da fatan kun haddace su a cikin ƙwaƙwalwarku. Kuma kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A, I, O, U, E, Ba, Bi, Bo, Bu, Be, Cha, Chi, Cho, Chu, Che. Da, Di, Do, Du, De, Fa, Fi, Fo, Fu, Fe, Ga, Gi, Go, Gu, Ge. Ha, Hi, Ho, Hu, He, Ja, Ji, Jo, Ju, Je, Ka, Ki, Ko, Ku, Ke. La, Li, Lo, Lu, Le, Ma, Mi, Mo, Mu, Me, Na, Ni, No, Nu, Ne. Ra, Ri, Ro, Ru, Re, Sa, Si, So, Su, Se, Ta, Ti, To, Tu, Te. Wa, Wi, Wo, Wu, We, Ya, Yi, Yo, Yu, Ye, Za, Zi, Zo, Zu, Ze.
To yara na gida, idan ba ku manta ba, a shirinmu na yau mun koyi yadda ake haɗa kalmomi kuma mun koyi yadda ake rubuta su a rubuce. Kuma yara na gida, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yara yara. Sai mun sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha. Ni ce Bilkis Amin nake cewa.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu. Ku zo ku zo, mu yi rubutu. Ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo, mu yi karatu. Ku zo ku zo,